Premier Radio.
A wannan karo ne Muhammadu Buhari ya gudanar da bikin murnar samun 'yancin kan ƙasar nan na ƙarshe a matsayinsa na shugaban Najeriya. Wa'adinsa na mulki zai zo ƙarshe ne a watan Afrilun baɗi. Kuma wannan gidan rediyo na Premier ya yi nazari kan shekaru 7 da wata 5 na mulkin shugaba Muhammadu Buhari, inda ya yi duba kan wasu mahimman abubuwa guda uku da gwamnatin ta cimma. Abu mai mahimmanci ma farko shine yadda aka samu kafuwa da ci gaban demokuraɗiyya a mulkinsa, kuma babban abin da ke tabbatar da haka shine raja'a da mutane suka yi wajen kafa jam'iyyun siyasa, waɗanda ke hada-hadarsu da gudanar da harkokinsu a cikin ƙasa ba tare da tsangwama ko jin tsoro ba. Daga cikin ƙungiyoyi 50 ko fiye da haka da suka yi yunƙurin rijistar zama jam'iyya a shekarar 2015, aƙalla 18 sun samu wannan dama. Kuma a yanzu haka waɗannan jam'iyyu su ne ke fafatawa da APC mai mulki tare da neman kassara ta. Babu wani takunkumi da gwamnati mai ci ta sawa waɗannan jam'iyyu, kuma mambobinsu na shiga a dama da su wajen tafka muhawarar siyasa, wanda kuma hakan jigo ne a matakan inganta demokradiyya da samun ci gaban ƙasa. Babu kuma inda aka jiyo shugaba Buhari ko wani a gwamnatinsa na neman daƙile wannan jam'iyyu ko hana su faɗin albarkacin bakinsu ko kuma kama shugabanninsu a tsare su kamar yadda aka yi a wasu ƙasashen. Har ila yau, daga cikin abubuwan da ke nuna ci gaban demokuraɗiyya a ƙarƙashin mulkin Buhari, har da yadda shugaban yake martaba majalisar dokoki da ɓangaren shari'a tare da ba su ikon cin gashin kansu. Shugaba Muhammadu Buhari ba wai kawai ya ƙulla kyakkyawar alaƙa da majalisa ba ne, har ma ya ci gaba da mutunta 'yancin cin gashin kai na ɓangaren shari'a. A wani abin ayaba da shugaban ya yi a watan Mayun bara waccan, ya rattaba hannu kan dokar zartarwa mai lamba 10 da ta bayar da ikon cin gashin kai ga ɓangaren shari'a da ma majalisar dokoki. A yanzu haka, dokar ma na matakin zartarwa daban-daban a jihohin ƙasar nan domin aiwatarwa. Wani abu kuma da ke nuna cewa demokuraɗiyya ta kan kama a ƙasa shine yadda gwamnatin ƙasar ke tabbatar da kiyaye haƙƙin 'yan ƙasa da bin doka da oda. A nan ma gwamnatin Buhari ta yi rawar gani. 'Yancin yin taro da faɗin albarkacin baki da bayar da damar gudanar da harkokin addini ba su fuskanci tasgaro ƙarƙashin mulkin shugaba Muhammadu Buhari ba. Sai dai a iya cewa babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin gwamnatin ta Buhari da 'yan jarida, inda koda tsakanin shekarar 2015 da shekarar 2019 gwamnati ta kai samame gidajen jaridu da dama tare da kama 'yan jarida, ciki har da Omoyele Sowore, shugaban Sahara Reporters. Haka ita ma hukumar kula da kafofin labarai na rediyo da talabijin ta ƙasa NBC ta dakatar da lasisin gidan talabijin na AIT tare da cin tarar RSTV saboda ɗaukar rahoto kan zanga-zangar EndSARS. Haka zalika, a ranar 4 ga Yunin shekarar 2020, gwamnatin tarayya ta dakatar da ayyukan Twitter. Duk da yake an yi haka ne tare da goyon bayan majalisar wakilai da ta dattawa. Bayan maganar demokuraɗiyya, sai a duba yadda gwamnatin Buhari ke tafiyar da sha'anin tsaro a ƙoƙarin da take na daƙile 'yan ta'adda, domin rashin tsaro shine ƙalubale mafi girma da gwamnatin Buhari ke fuskanta. Sai dai masu fashin baƙi da yawa na ganin gwamnati na samun nasara a 'yan kwanakin nan, musamman ganin yadda jami'an tsaro da sojojin ƙasar nan a kullum ke amfani da sababbin dabaru wajen kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci. Amma fa duk da haka, abu ne mawuyaci a iya ba gwamnatin Buhari wani maki na a zo a gani game da tabbatar da tsaro, duk kuwa da yadda shugaban ke nuna ƙoƙarin gwamnatinsa akan wannan batu. Duk da dai sannu a hankali abin ke tabbata, ga alama ana samun nasara ta fuskar yaƙar ta'addanci a arewa maso gabas har ma da arewa maso yamma, domin rahotanni a 'yan kwanakin nan na nuna cewa ana samun galaba kan masu tayar da zaune tsaye. Na farko, an tabbatar da mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Sannan an faɗa cewa Yanzu haka babu wata ƙaramar hukuma da ke hannun ƙungiyar Boko Haram a ƙasar nan. Saboda haka, wannan babu shakka ci gaba ne a ƙoƙarin gwamnatin Buhari na daƙile ta'addanci da kawo zaman lafiya. Sai dai kuma batun tattalin arziki da ake ganin gwamnatin Buhari ta yi rawar gani, musamman yadda ƙasar ke ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum. Duk da gurguncewar tattalin arzikin ƙasashe da dama na duniya, ƙasar nan ta farfaɗo daga durƙushewar tattalin arziki har sau biyu da annobar corona ta haddasa da ma yaƙi a wasu sassan duniya. Duk da cewa ƙasar ta yi rancen kuɗi da yawa, kamar yadda sauran ƙasashe da ke fuskantar matsalar tattalin arziki ke yi, har yanzu Najeriya ce ke jagorantar nahiyar Afirka ta fuskar tattalin arziki, kuma gwamnatin Buhari ta samu nasarori daban-daban waɗanda suka haɗar da farfaɗo da inganta sufurin jiragen ƙasa bayan shekaru da aka shafe ɓangaren baya aiki. A halin yanzu layin dogo da ya tashi daga Iko zuwa Ibadan yana aiki, kuma ana ci gaba da gyaran hanyar jirgin ƙasa da ta tashi daga Kaduna zuwa Abuja, wadda 'yan bindiga suka lalata a baya-bayan nan. Dangane da hanyoyin mota kuma, an inganta sabbin hanyoyi tare da gyara wasu, sai dai hanyar Abuja zuwa Kaduna har yanzu na tafiyar hawainiya. Sannan duk da matsin lamba daga Bankin Lamuni da Bankin Duniya, Shugaba Buhari ya kafe wajen ƙin ƙara farashin man fetur saboda illar da hakan ka iya haifarwa ga talakawan ƙasar nan. Kuma sannu a hankali an samu ci gaba wajen samar da hasken wutar lantarki. Haka kuma an bayar da tallafin kuɗi ga miliyoyin mata da matasa domin rage rashin aikin yi, tare da bunƙasa aikin noma da samar da abinci. Wani abin ban sha'awa da gwamnatin Buhari ke fatan ba 'yan ƙasar nan su mora shine jajircewa wajen tabbatar da ingantaccen zaɓe a baɗi, domin ya yi wannan furuci a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma nan da watanni kaɗan masu zuwa za a yi zaɓen da ake fatan zai kawo zaman lafiya da inganta demokuraɗiyya a ƙasar nan. Da wannan ne kuma mulkin shugaba Muhammadu Buhari da ke fuskantar ƙalubale iri-iri zai zo ƙarshe ta hanyar da ta dace, wato demokuraɗiyya.
Premier Radio.